الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan Muharram, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan August na shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A daidai irin wannan lokaci na bayan sallar la'asar, lokaci ne a duk lokacin da muka samu dama muke gudanar da karatu a cikin littafin Sharhu Masailil Jahiliya. Wannan yana daga cikin littafan da babban malamin musulunci Al-Mujaddidul Allamatul Imam Muhammadu ibn Abdul Wahhab ya rubuta domin sanar da jama'ar musulmi aƙida ta musulmi wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar su a kai. Kuma wato daga cikin manya-manyan malaman duniya kuma dattawa na wannan zamani akwai a Sheikh a Doktor Salih ibn Fauzan Abdullahi Fauzan, shi ya yi sharhi ga wannan littafi. A yanzu wannan zama da na yi, za mu tashi ne a almas'alatu thaminatu wal 20, mas'ala ta 28. Wannan mas'ala shine rafdu ma inda ghairihim min alhaq. Yana daga cikin mas'aloli na jahiliya. Idan an ce jahiliya, shine irin hanyar Yahudu da Nasara da kuma hanyar wato mushrikan Larabawa da ainihin Majusawa da sauran dai dukkan arna wanda ba sa kan addinin musulunci. To abin da suke a kai shine duk abin da ke wurin waninsu na gaskiya suna ƙi, ba sa karɓa. Annahum la yaqbaluna min alhaq, su ba sa karɓa daga gaskiya, illa alladhi ma'a ta'ifatihim, sai abin da ke tare da ƙungiyoyinsu, ma'ana sai abin da suka natsu da shi suke a kai, shi kaɗai suke karɓa, kuma shi kaɗai suka yadda yake gaskiya. Ka ƙaulihi, kamar cewan shi maɗaukakin sarki, qalu nu'minu bima unzila alaina wa idza qila, mun gane ai ko, suka ce kawai nu'minu bima unzila alaina, za mu yi imani ne ga abun nan da aka saukar mana, wa yakfuruna bima wara'ahu, amma duk abun da ba shi ba suke kafircewa. Wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum, alhalin abun da baya cikin littafinsu wanda yake na gaskiya da aka aiko mai gaskiya da shi, sai suka kasance suke karyatawa, suke kuma kafircewa, alhalin yana gaskata abin da ke hannunsu din, amma saboda shagala da gafala sai zamanto ba su fahimci haka ba. Shine malam yake cewa nan, a Sheikh Fauzan kenan, idza qila lahum aminu bima anzalallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, idan an ce musu ku yi imani da abin da aka saukan ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, za dai mu yi imani da abin da aka saukan mana, amma ba abin da aka saukan mishi ba. Ai nu'minu bima unzila ala Musa alaihi salam, ma'ana za mu yi imani ga abin da aka saukan ma Annabi Musa. Kaga sun rarraba manzanni kenan. A ƙa'ida ta musulunci ko manzanni ba a rarraba su, wajabcin yin imani da su ne baki ɗaya. Haka ne abin da ya taho cikin musulunci. Wa yakfuruna bima wara'a, duk abin da ke bayan shi, ma'ana duk abin da yake wani shi, sai suke kafirce mishi. Ai wa yakfuruna bima wara'ahu, ai ghayrahu, suna kafirce ma abun duk da ba abun da aka saukan musu ba. Wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum, alhalin ko abinda manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, kuma mai gaskata abinda yake tare da su ne na gaskiya wanda aka saukan ma Annabi Musa a cikin littafi.
Yaquluna, suna cewa, nahnu nu'minu bit-taura, mu mun yi imani da at-taura, allati unzilat ala nabiyyina Musa, wanda aka saukan ma annabin mu Musa. Wa yakfuruna bima wara'ahu, amma kuma suna kafirce ma duk abin da ba at-taura ba. Wa huwa al-injilu alladhi unzila ala Isa, shine littafin Injil wanda aka saukan ma annabi Isa. Duk da annabi Isa shi ma yana cikin su, kasantuwan shi ma yana cikin Banu Isra'il. Wal Qur'anu alladhi unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, da kuma alqur'anin da aka saukan ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum, alhalin ko gaskiya ne shi kuma mai gaskata abin da yake tare da su ne. Al-injil wal qur'an musaddiqan lima fi at-taura, injila da alqur'ani suna gaskata abin da ke cikin at-taura. Faradallahu alaihim, sai Allah madaukakin sarki ya mayar musu da abin da suke faɗi ko suke akai na muni. Bi annakum idza kuntum tattabi'una ma unzila ala Musa, in dai kun kasance kuna bin abin da aka sauka ma annabi Musa, to fa kaifa taqtuluna al-anbiya, ta yaya kuke kashe annabawa? Fa kaifa taqtuluna al-anbiya, ta yaya kuke kashe annabawan Allah in dai ku masu bin at-taura ne, littafin Allah? Hal unzila ala Musa qatlul anbiya, shin an saukan ma annabi Musa halaccin kashe annabawa? Haythu qatalu Zakariya, ta inda su suka kashe annabi Zakariya, wa qatalu Yahya, kuma suka kashe ɗan shi Yahya. Wa hammu bi qatli Isa alaihi salam, kuma sun yunkurin kashe annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi. Farafa'ahu Allahu ilayhi, sai Allah ya ɗauke shi daga nan doron ƙasa zuwa wurin shi. Wa asamahu minhum, kuma Allah ya tsare shi daga gare su. Wa hammu bi qatli Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, kuma sun yi yunkurin kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya yi hijira zuwa Madina. Fahum muhimmatuhum qatlul anbiya, su abin da yake yunkurin su kawai shine kashe annabawa. Kama qala ta'ala, kamar yadda madaukakin sarki ya bayar da labari game da wannan shine yunkurin su. Afa kullama ja'akum rasulun, ashe ba duk lokacin da manzo ya zo muku, bima la tahwa anfusukum, da irin abin da wato zukatanku ba sa so, istakbartum, sai ku yi mai girman kai. Fa fariqan kadhabtum, wasu daga cikin manzannin sai ku karyata, wa fariqan taqtulun, wasu kuma daga cikin manzannin kuke kashe su, kaman Yahaya da kuma ainihin mahaifin shi Zakariya. Ai ba'dur rusul kadzabuhum, wasu daga cikin manzannin ƙaryata su suka yi, wa ba'dur rusul qataluhum, wasu kuma daga cikin manzannin kashe su suka yi. Ai ba'dur rusul kadzabuhum wa ba'dur rusul qataluhum, sun ƙaryata wasu daga cikin manzannin, sun kuma kashe wasu daga ciki. Limadha, me yasa? Li'annahum ja'uhum bima la tahwa anfusuhum, domin manzannin sun zo musu da abin da zukatansu ba sa so, shi yasa suke ƙaryatawa, in ma sun samu dama su kashe. Fa kaifa yaquluna nu'minu bima unzila alaina, to ta yaya suke cewa mun yi imani da abin da aka saukan mana, ma'ana abin da aka saukan ma annabi Musa? Wa aina hadha min al-iman, to wannan ina yake da imani? Kisa na tattare da imani? Billazi unzila alaihim, da abun nan da aka saukan musu na littafin at-taura wanda annabi Musa ya zo da shi, ya karanta, ya sanar da addini. Wannan ya nuna cewa tsagwaron ƙarya ne, kuma wannan shine abun da ake faɗi na jahilci wanda ake yin gargaɗi cewa a kiyaye jahiliya, kada a yi koyi da su kan miyagun ayyukansu. Wa aidan mimma unzila alaihim fi taura, yana daga cikin abin da aka sauka musu a cikin at-taura, na'tu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, siffofin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa bayanu risalati, da kuma bayanin manzancin shi, wa sifatihi, da kuma bayanin sifofin shi alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan duka yana cikin at-taura. Falimadha lam yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam? Idan dai har suna yin imani da abin da aka sauka ma annabi Musa na at-taura, to me yasa ba su yi imani da siffa annabi ba da kuma manzancin shi da ainihin wato bayani game da siffofin shi? Innal imana bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam Yin imani da Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, huwa imanun bima unzila alaihim, shine yin imani da abin da aka saukan musu. Har ko in ba su imani da abin da aka saukan musu ba, har ko in ba su imani da abin da aka saukan da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, to ba su imani da abin da aka saukan musu ba. Wa qad kafaru bihi, haqiqa sun kafirce ma abin da aka saukan musu. Wa hum yaquluna, alhalin suna cewa, suna can suna ta kare dai, nu'minu bima unzila alaina, mun yi imani da abin da aka saukan mana. Wa hadha yashmulu man yaqul, wannan yayi daidai da mai cewa, ma'ana daidai irin jahiliya kenan, ya ce ana la attabi'u illa fulanan min al-ulama, ni bazan bi kowa ba sai wani daga cikin malamai. To wannan shi ma naqulu fihi jahiliya, akwai jahiliya tare da shi. Wal wajibu, abin da yake wajibi, annahu yaqbalu al-haqqa, cewa wajibi ne kawai shi zai karɓi gaskiya, ba wai zai karɓi malami ko zai bi malami ba. Wala ya ta'assabu li imamihi, ba zai yi ta'assubanci ga jagoran shi ba, aw li mudarrisihi, ko ga mai karantar da shi, aw li shaykhihi, ko ga wani shehin shi, mithlu mashayikh turuq sufiyya, kaman irin manya-manyan malaman hanyoyi na ɗariƙoƙin sufaye. Ya ta'assabu lahumul muriduna, muridansu suna ta'assubanci game da su da kabilanci, wal atba, da kuma mabiyansu. Wala yaqbaluna al-haqqa, kuma duk gaskiyar da za su gani ko za su ji ba sa karɓar ta, illa ma qala haula, sai abin da waɗannan shehunnai na ɗariƙoƙin su suka faɗi. Wa hadha amrun batil, wannan al'amari banna ce tsagwaranta, li'annahu la yajibu ittiba'u mu'ayyanin min al-khalqi, domin baya wajaba abi wani ayyananne daga cikin talikai, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake zama dole a bi shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man qala, duk wanda ya ce innahu yajibu ittiba'u mu'ayyanin ghayr rasul, fa innahu murtad. Duk wanda ya ce ya wajaba abu wani shehi bi na dole, ko abu wani wato a wani imami bi na dole, to wannan ya zamanto mai ridda. Yustatabu, za a nemi tuban shi idan da akwai shari'a ta musulunci. Fa in taba, idan ya tuba, walhamdulillahi, walillahi alhamdu, ya zama dan uwa, godiya ta tabbata ga Allah. Wa illa, in ko bai tuba ba, qutila, za a kashe shi, kama qarrara zalika Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, kaman yanda malamin musulunci Ibn Taymiyya ya tabbatar da haka, li'annahu ja'ala fulanan musawiyan lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Dalilin haka, saboda ya daidaita wannan shehin, ko ya daidaita wannan imamin, ko ya daidaita wannan malamin daidai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ya daidaita manzan Allah da wani, to hukuncin hakan yayi ridda ne, wajibi ne da ya tuba. In ya tuba, falillahi alhamd. In bai tuba, matuƙar akwai shari'ar musulunci, hukuncin shi kisa ne, ka daidaita wani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala ahada yajibu ittiba'uhu illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda bin shi ya zame dole cikin abin da ya faɗi ko abin da ya aikata, abin da ya bayar da umarni ko abin da ya hana, a bi shi ya zama dole sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ghayruhu min al-a'immati wal ulama, amma wanda ba shi ba daga cikin wato shugabanni, jagorori da kuma malamai, rahimahumullah, Allah madaukakin sarki ya ji kansu, fayutaba'una, za a bi su ne fi ma wafaqu fihi alhaq, na abin da suka dace da gaskiya, ma'ana abin da ya daidai da Alqur'ani da abin da ya daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabatanmu. Wa ma akhtau fihi min al-ijtihad, abin da ko aka samu sun yi kuskure cikin shi na ƙoƙarin gane daidai da suka yi, fa innahu la yajuzu akhdhuhu, yin riko da shi ko yin aiki da shi ko ya karantar da shi ko yaɗa shi baya halatta. Kullun yukhadhu qawluhu wa yurad illa sahiba hadha al-qabr. Kowa ana iya karɓan zancen shi ko kuma a ban mai kayan shi, sai dai zancen ma'abucin wannan kabari, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ma lam yakun dinan fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wa sallam wala yakunu dinan abadan. Duk abin da bai zama addini ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya taɓa zama addini har abada. Sannan kuma kullun yukhti'u wa yusib, kowa yana iya yin kuskure ya zamanto yayi ijtihadi amma bai dace ba. Saboda haka ba Bai halatta da a yi riko da abin da ya tafi a kai ba. Wa yusib, kuma kowa yana yin daidai, to wajibi ne a rabu da abin da ba daidai ba, a komai abin da yake daidai ɗin nan, ko da ya saba ma wani imami naka ko wani shehi naka. To wannan shine abin da musulunci ya tabbata a kai. Saboda haka bai halatta da abin shi ba in ba daidai ba ne ba, walau kana min al-a'imma, ko da yana daga cikin a'imma kaman Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i da kuma Ahmad bin Hanbal. Wani abin da yake ya tabbata kuskure ne wanda suke akai, wajibi ne a ƙyale musu kayan su, a karɓa abin da yake shine yayi daidai da Alqur'ani ko yayi daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum yaquluna zalika, su ma suna faɗin haka. Yaquluna, su waɗannan jigajigan a'imma suna cewa la ta'khudhu min aqwalina, kar ku saki ku karɓi zantukan mu, ku yi aiki da su, ku karantar da su, ku yaɗa su, illa ma wafaqa kalamar rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai abin da ya dace da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da suka kasance suke faɗi kenan a tsakaninsu da waɗanda suke karantarwa. Sai mas'ala, al-mas'alatu tasi'atu wal 20, mas'ala ta 29. La ya'maluna bi qawlin, yana daga cikin hanya ta jahiliya ba sa yin aiki da wani zance, zancen man yaz'umuna annahum yattabi'unahum, ma'ana wanda suke riya cewa su suna bin shi. Annahum ma'a zalika, su tare da haka, la ya'maluna bima taquluhu ta'ifatuhum, ba sa yin aiki da abin da ƙungiyoyin su ke faɗi. Kama qala ta'ala, kamar yadda madaukakin sarki ya faɗi, wa nabbaha, kuma ya faɗakar. Qul, ka ce musu ya Rasulullah, falima taqtuluna anbiya Allah? In har da gaske kun yi imani da abin da ke aka saukan ma Annabi Musa a Taura kenan, to me yasa kuke kashe annabawan Allah min qablu, kafin wannan lokacin? In kuntum mu'minina, har in kun kasance mu'minai ne ku, cewa kun yi imani da abin da aka saukan ma Annabi Musa, to me yasa kuke kashe annabawan Allah? Me yasa ba ku imani da Annabi Muhammad ba? Yana cikin abin da aka saukan ma Annabi Isa na siffan manzan Allah, na bayanin manzancin shi, na bayanin wato yanda yake da ɗabi'unsa. Me ya hana muku imani? To kaga su da kansu wanda suke cewa suna bin shi amma ba sa yin aiki, ba kuma sa bin shi ɗin, ba sa yin aiki da abin da hakan ke hukuntawa. Ai haula il yahud, wayannan Yahudawa, yadda'una, suna da awan cewa annahum yattabi'una ma unzila ilaihim, su suna bin abin da aka saukan musu ne fi Taura, a cikin at-Taura. Wa hakaza yakdhibuhu amrani, amma kuwa wannan al'amura guda biyu suna tabbatar da ƙaryar haka din. Awwalan, na farko, qatlimul anbiya'a, lalle ne ya tabbata suna kashe annabawa, kaman kashe Annabi Yahaya da kashe Annabi Zakariya, kaman yadda bayani ya gabata. Walaysa fi Taurati qatlul anbiya, kuma a cikin at-Taura babu inda aka ce idan annabawa sun zo muku da abin da ya saba ma san zuciyarku, abin da ranku bai so, ku kashe su. Babu inda aka faɗa haka. Bal fiha al-imanu bihim, abin da ke cikin at-Taura shine ku imani da annabawa da manzanni, wa ta'zimuhum, kuma ku girmama su, wa ittiba'uhum, kuma ku bi su, wa liqtida'u bihim, kuma ku koyi da su. To kaga wannan ya nuna abin da suke faɗi ba shi suke yi ba. Ma'ana kenan wanda suke riya cewa suna bin shi, to ba da gasken suke bin shi din ba. Wannan tabbataccen abu ne, kamar yadda za ka ga irin haka a cikin hanyoyi na ɗariƙoƙin sufaye. Yanzu waɗanda suke riya cewa suna bin Sidi Abdulkadir Jailani, ba da gasken bin shi suke yi ba, domin bai karantar da cewa a manta da Allah shi a rungume shi ba, bai karantar da cewa ba a kira shi koma bayan Allah ba, ya karantar da abauta ma Allah shi kaɗai ne. Su ma kaman anan akwai jahiliya tare da masu yin irin wannan, wanda suke kiran wani Allah su bar Allah maɗaukakin sarki. Al'amru Thani, sai al'amari na biyu, anna Taurata ta'muruhum bi ittiba'i Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. At-Taura tana yi musu umarni ne da su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-Taura, abun wanda suke ganin shi rubuce a wurinsu a cikin Attaura, wal Injil, da kuma cikin Injila.
Ya'muruhum bil ma'ruf, yana yi musu horo da abin da yake sanannen al'amari a cikin addinin musulunci. Wa yanhahum 'anil munkar, kuma yana hana su da abin da yake abin ki ne cikin addinin musulunci. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, zai kuma halatta musu duk abin da suke masu tsarki, abubuwa na halal. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, zai kuma haramta musu duk abin da suke kazanta, ma'ana haramtattun abubuwa. Wa yadawu anhum israhum, kuma duk wani nauyin da aka daura musu zai sauke musu. Wal aghlal, da wani kukumi, allati kanat alaihim, wanda sun kasance an dora musu ko sun kasance a kansu, duk zai sauke musu wannan. Hadhihi sifatuhu sallallahu alaihi wa sallam fi tawra. Wannan bayani da aka ji na wannan aya ta 157 a cikin suratul A'raf shine sifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin at-Taura, amma walam yu'minu bihi sallallahu alaihi wa sallam. Ga sifofin sun gani, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan cikin su, amma duk da haka ba su yi imani da shi ba. To ina cewa suna bin abin da aka sauka ma Annabi Musa? Kaga ƙarya ne kenan. Falam yaqulu bima qalahu anbiya'uhum, ba su faɗi abin da annabawansu suka faɗi ba, wa ulama'uhum, ba su faɗi abin da malaman suka faɗi ba. Alladhina yad'una al-imana bihim, wanda suke da'awan su sun yi imani da annabawan, sun kuma yarda da abin da malaman suke akai. Wala ya'maluna bima yaqulun, kuma ba sa yin aiki da abin da suke faɗa. Abin da annabawan suke faɗa da abin da malaman suke faɗa na gaskiya na addini, ba sa yin aiki da shi. Wannan shine wato bayanin da malam yake, wanda yake nuna cewa wajibi ne a yi takatsantsan. Wannan yana daga cikin jahiliya, dan kada kai ma wata wato burbushin jahiliya ta ya zamanto cewa ta kama ka. To shi yasa wajibi ne dukkan musulmi da ya saurari wannan littafi, ya karanta wannan littafi na Masailul Jahiliya, dan ya fahimci wayannan abubuwa, ya kuma kuɓuta da duk wata hanya daga cikin hanyoyi na jahiliya. Yan uwa musulmi, za mu dakata a nan. Muna fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama da muka yi, Allah ya sa albarka. Abin kuma da muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana gafara ta baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.